Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan matan babban sojan nan ne, General Abubakar Rabe, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a hannun 'yan bindiga. A yanzu haka, kamar yadda kuke gani, jami'an sojan ƙasar nan sun fita sun yi ba ta kashi sosai, sun karɓo ta a hannun waɗannan 'yan bindiga. Amma babu wani cikakken rahoto ta bidiyo ko audio ko ta babban kafar jarida da ta fitar ta wato ainihin ayyana kuɓutan wannan baiwar Allah. Sai dai kamar yadda kuka ga wannan hoto bai yi kama da AI ba, kuma ana ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta kan cewa wannan baiwar Allah, Allah ya yi mata shan iskan ‘yanci daga hannun 'yan bindiga. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Wannan jami'in soja a yau ɗin nan muka yi sharhi, muka yi tsokaci game da tattaunawa da DW suka yi da ɗansa na jini, wanda wannan baiwar Allah mahaifiyansa ne, wanda yaron ya ayyana a cikin tattaunawa da aka yi da shi cewa har yanzu lokacin da ake tattaunawa da shi mahaifiyar tasa bata fito ba. Waɗanda suke yaɗa cewa ta fito, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa na yi wannan bayani shine kada wasu su saurari bayaninmu na ɗazu kuma yanzu su ce muna ɗaya daga cikin waɗanda suke yaɗa cewa ta fito. To wannan bidiyo, wannan hoto da kuke gani, a cikin daren nan ne aka wallafa shi yau, wato ainihin 15 ga watan 6 miladiya 2026. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tsare ya kuɓutar da sauran al'umman da ke hannunta. Akwai jama'a da suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu ƙarƙashin bidiyon da na yi kan cewa wannan baiwar Allah tana hannun 'yan bindiga har a lokaci ko kuma a lokacin da ɗan nata ya tattauna da 'yan jarida, yanda ya nuna wato ainihin alhininsa tare da bayyana baƙin cikinsa da kuma ƙaryata waɗanda suke yaɗa cewa mahaifiyar tasu ta kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Al'umma da dama sun yi tsokaci cewa ba fa ita ɗaya ba ne a hannun 'yan bindiga. Sa'an nan akwai mutane da dama waɗanda suke hannun 'yan bindigan nan, domin in aka kaɗai taƙaita magana a kanta, da zarar an karɓo ta zai zamto abin kamfen ko kuma abin wato ainihin shela da nuna cewa an samu ingantaccen gyara biyo bayan kashe shi mai gidan nata. To ai abin da muke buƙata kenan. Masu yin ire-iren wannan comment, ku saurara ku ji. Wannan al'amari al'amari ne babba, kuma tabbas yanzu mun fara ganin sauyi, an fara ɗaukan mataki tun da gashi an karɓo ta. Kamar yadda ɗan nata ya wato yi tambaya ko kuma ya ba da amsan tambayan da ake yawan yi masa lokacin da ya sanar da mutuwan mahaifinsa, ya faɗi lokacin jana'iza. To sai aka ji kuma jana'izan ba salatul ghaib ba ne kamar yadda aka saba yi ma waɗanda suka mutu a hannun 'yan bindiga, shi za a kawo gawansa. Jama'a suna yawan tambayan yaron gabanin a yi sallan gawan, shin an dawo da mahaifiyarku, kuma wa ya karɓo gawan? Yaron ya ba da amsa cikin hikima da dabara ba tare da nuna cewan yana da masaniya akan waɗannan abubuwa ba. Kai tsaye ya ce gwamnati za a tambaya, domin shi mahaifin nasu babban jami'i ne da ya ba da gudumawa sosai ga gwamnatin ƙasar nan ta hanyar ɓangaren abin da ya shafi aikinsa na wato ainihin sojin Najeriya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya yafe masa kurakuransa, ya yi masa rahama, ya sa aljannan Firdausi ta zamto makoma a gare sa. Kamar yadda a ƙarshe, gabanin in gama tsokaci game da wannan, kamar yadda sauran al'umma suke hannun waɗannan 'yan bindiga, yana da kyau gwamnati kamar yadda ta tsaya kai da fata, hukuma, rundunar soja suka tsaya, ku dube su fa, har da manya-manyan sojoji in kun duba a cikin wannan hoto yayin da aka ɗauko wannan baiwar Allah. Allah ya ba ta lafiya, ƙara mata lafiya, ƙara mata tsawon rai, ba ta haƙuri, juriya rashin da ta yi na mijinta da kuma wannan babban jarabawa da ta faɗa. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa ta ci wannan jarabawa. Uwa ce wacce duk wanda yake ya rayu da mahaifiyarsa, wallahi ba zai so a ce uwar wani ta faɗa cikin wannan yanayi ba. To akwai ire-irensu, ba ita ɗaya ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan tsari da aka bi aka kuɓutar da wannan baiwar Allah, Allah ya sa a bi wannan tsarin a kuɓutar da sauran al'umma da suke hannun waɗannan gurɓatattun mutane, kuma Allah ya sa wannan ya zamto izina da darasi ga su jagororinmu da sauran al'umman wannan ƙasa da ma jami'an sojojin. Tun daga 'yan bindiga a cikin jeji da yawan sojoji ko suna ina? Suna barrack, suna kwance a bariki. Duk da ba laifin sojoji ba ne ko kaɗan, ko kaɗan, domin shi soja koyaushe umarni kawai yake jira a bashi ya aiwatar. Ittifaƙi ne kan cewa babu wasu masu biyayya ga iyayen gidansu, ga ogoginsu kamar sojoji.
Allah ya ƙara tsare mana sojojinmu na Najeriya, ya ba su sa'a da nasara akan gurɓatattu da ɓata gari. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan abubuwa da suka faru a cikin 'yan kwanakin nan, kama babban malami da kashe shi, kama babban wato ainihin ɗan siyasa, kai shugaban jam'iyyar gwamnati mai ci da tsare shi, ga kuma babban jami'in soja ya mutu a hannun waɗannan mutane. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ji ƙan musulmai, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amma matsalar tsaro ba matsala ce ta siyasa ba, ba matsala ce ta kamfen ko son zuciya ba, ba matsala ce ta sukan wani ko cin mutuncinsa ba, a'a, matsala ce da ta shafi kowa. Kuma abin da za a yi dole a duba maslaha da mafsada. Ba wai kawai za a yi abu ba ne illegal duniya ta ce ana yin wani, a'a, kuma abin ya ƙi canzawa. Damuwanmu shine a ci ƙarfin waɗannan mutane, a ƙasƙanta su, a kashe na kashewa, a kama na kama, a kawo ƙarshen wannan kama karya da ake yi wa talakawan wannan ƙasa domin tsare dukiyoyinsu da rayukansu, ko tsare rayukansu da dukiyoyinsu, domin rai shine gaba da komai. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya taimake mu. Ɗan uwa mai saurare na, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kallo da sauraron dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu, mu'amala da zamantakewa, da dukkanin abin da ya dangance mu a cikin wannan tasha mai tarin albarka mai suna Voice of Peace. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da sautin zaman lafiya tsakanin al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji Ta'ala ya sada mu da dukkanin alkhairai duniya da lahira.